Dama mun faɗi wanda ya fara rasuwa aka binne shi, shine Usman bin Mas'ud. Usman bin Mas'ud shine farkon wanda aka binne a makabartar Baqi'a. Ranar da Nana Zainab yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama me yace? Da ya zo za a sa mata likafani, yace in kin je ki ce muna gaida Usman. Na faɗi hadisin in Allah sa an tuna. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ce ahsinu kafana mautakum, ku kyautata lifafar mamatanku, domin duk mutumin da ya rasu to duk mutanen da ya sani kaf a duniya inda ɗan aljanna ne sai sun zo sun masa lale, kuma za su tambaye shi yaya duniya take, zai ba su labari. Shi kuma zai tambaye su ba to wani ban gan shi ba, sai ce akhadhathu ummuhu hawiya, wanda baka gan shi a cikin nan ba to yana cikin jahannama. Allah ka mana tsari. An fahimta ko? To wannan na faɗi wannan hadisi sai dai an bance Imam shine sai na Umar. To yau wani mugun mutum ana ce masa Abu Lu'lu'a al-Majusi, Allah ya tsine masa sau 1000, ya soki sai na Umar. Sai na Umar jini ya tsattuwa, ya kashe kansa, ya kashe mutane. Lokacin da ya farfado sai ce mallazi ɗana ne, kaji mutane masu ƙarfin hali. Na farko sai ce hal sallal muslimun, ya ce musulmi sun yi sallah, aka ce sun yi sallah. Ya ce to mallazi ɗana ne, waye ya soke ni? Aka ce Abdul Majusi Abu Lu'lu'a. Sai na Umar ya faɗi ya sujada, ya ce Allah na gode maka da ya zama jini na bai zama wani musulmi zai shiga wuta dan shi ba, domin duk wanda kai sai na Umar dan wuta ne. To wanda yake zagin sai na Umar, yake zagin sai na Abubakar, ka je ka baka nema masa wuta ba, me za ka nema masa? Sai na Umar ya sujada, ya ce to sallah lokaci na yayi. Ya ce amma abin da za a yi shi ne, ina Suhaibin Rumi, kai Suhaibin Rumi ka zo ka jagoranci mutane, sai a naɗa khalifa. Duk abin da za a yi kaka je ko ina a zahar, la'asar, magariba, isha, sai an naɗa shugaban musulmi. Suhaibin Rumi, abin da ya sa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓe shi ya faɗe shi, sai na Umar ya kira shi ya so ya aiki. Annabi ne da kansa ce rabi halbai'u aba Yahaya, yace Suhaib, bari in gaya maka, Allah ya ce in gaya maka kai zuwanka duniya ka ci riba. Yace rabi halbai'u aba Yahaya. Allah ya faɗa cin Alƙur'ani mai girma, wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'af. Shi kullun yazo jin Annabi sai ce wallahi manzo Allah ina da kuɗi, me za a yi wa Allah, me za a yi wa addinin Allah? To shine bayan yayi wannan, to shine Annabi ya ce masa rabbi hal bai'u aba Yahaya, Abu Yahaya, Allah ya ce sanar da kai, kai zuwanka duniya ka ci riba. To shine sai na Umar ya ce to kai ka zama liman, amma ku shida ku je ku zaɓi ɗaya a cikin ku ya zama shugaba, sannan ka ba su. Wannan shine dalilin da yasa akan Suhaib Rumi ya zama liman. Kwana wajen 4 ana buga, sai da aka yi appointing, aka tabbatar da waye zai ja jama'a, shine sai na Uthman bin Affan. Sannan sai na Usman ya ci gaba. Sai na Usman rigima ta tsarke, aka yadda yadda za a yi da shi, aka hana shi fita masallaci, yan Shi'a. Ya ce to tunda ni ne liman, na zaɓi Ɗaya daga cikin mutanen da na tabbatar da imaninsu wanda zai mana limanci yanzu shine wani bawan Allah da ake ce masa Sahal. Ya ce kai ka mana limanci yanzu kafin Allah ya kawo abin da zai yi. To fitowar da sai na Usman bai fito ba kenan. To shi wannan Sahal mutum ne wanda da yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba wanda bai je ba. Mashahida kullu, yana daga cikin 'yan aljanna. Ranar da ya rasu, a lokacin da ya rasu, abin da ya sa da aka zo za a masa sallah a Kufa, sai na Umar, sai na Ali bin Abi Talib, sai da ya masa sallah, da ya kabbara, sai da ya kabbara shida. Wasu wani suka ci kabbara biyar ne. Ya ce kun san dalilin da ya sa kabbara huɗu ake wanda da ya rasu? Ya ce to banda mutumin Badar. Ya ce da kai arifukum, dan nuna muku cewa wannan mutum mai daraja ne. To shine domin yanzu sai na Aliyu bin sai na Uthman an kashe shi, sai na Ali ko ba zai ci gaba da zama a Madina ba saboda rigingimu sun taso, sai an kashe, sai an yi ceasefire, sai an kashe wuta. Da aka yi ce to kai ka zo ka mana limanci. Wannan yasa daga nan ne sai ya ce to tun da kai ne liman, to kai ne gwamnan gari.